A nan Amurka, Fabrairu wata ne da al'ummomi daban-daban ke tunawa da gwagwarmayar mutane baƙar fata a ƙasar. Daga cikin jerin rahotannin da Muryar Amurka ta yi a game da wannan, Grace Oyenubi ta ziyarci Brigadier Janar Amanda Azubuike, wata babbar sojar Amurka a Kentucky wacce iyayenta suka fito daga Najeriya da kuma Zimbabwe, domin jin labarin yadda ta samu wannan nasara.
My name is Amanda Azubike.
Sunana Amanda Azubike, ni ce mataimakiyar babban kwamandan rundunar Cadet, kuma da bazara ni ce kwamandar da ke horar da sojoji sabbin ɗauka.
I am the Deputy Cadet. Summer, I Well, first of all, I never thought I I get asked all the time
To da farko dai ban taɓa tunanin zan kawo nan ba. Ana tambaya ta a ko da yaushe akan yadda na kai matsayin janar.
never did I
Ban taɓa tunani ba.
The day that I received the star, I really felt honored.
A saboda haka, a ranar da na karɓi lambar girman Star, na ji an karrama ni sosai.
I recognized the gravity of this moment.
Na gane mahimmancin wannan lokacin. Na fahimci nauyin da ke tattare da aikin, abubuwan da ake sa ran gani daga gare ni, da kuma binciken da ake yi don wannan ƙarin girman.
I recognized the responsibility, the expectations, as well as the scrutiny that comes with this moment. I also recognized the power
Na kuma fahimci girman ikon wakilci da mahimmancin aiki da mutane daban-daban.
and the importance of It was a bittersweet moment for me because I neither one of my
Lokaci ne na farin ciki da juyayi a gare ni saboda iyayena duk sun rasu.
you start to think about all the people that helped generals, at the always
Sai duk ka tuna da duk mutanen da suka taimaka maka kaiwa wannan matsayin, kuma 'yan uwanka su ne a kan gaba.
I am extremely proud of probably
Ina matuƙar alfahari da ita. Ta yiwu wannan shi ne lokaci mafi farin ciki a rayuwata, ganin nasarorin da wani ɗan uwana ya cimma.
my life achievement.
Amanda I. Azubike is authorized and directed to wear the
Akwai 'yan uwanmu da yawa da suka je wurin don shaidawa.
We have a lot of my mom not
Amma ka sani rashin kasancewar mahaifiyata a wannan lokacin, ta ga ɗiyarta, wacce baƙuwa ce a ƙasa, 'yar Zimbabwe kuma da Najeriya, da ta kai matsayin janar, waɗannan abubuwa ne da za ka karanta a littattafan tarihin Amurka.
daughter that is that is like these are things American My mom is from Zimbabwe.
Mahaifiyata 'yar ƙasar Zimbabwe ce kuma mahaifina ɗan Najeriya. Shi ya sa sunan babana yake na 'yan ƙabilar Igbo kuma sunan na nufin ƙarfi.
I was born and raised in London, England, and I have a sister.
An haife ni ne a London, a Ingila, kuma a can na girma.
My parents were educated in London, and that's where they met.
Ina da ƙanwa. A London iyayena suka yi karatu kuma a can suka haɗu. Mahaifiyata ta zama ma'aikaciyar jinya, mahaifina kuma ya zama lauya.
She was a nurse there.
Bayan da mahaifiyata da mahaifina suka rabu, sai muka koma Amurka da mahaifiyata.
She was a nurse
Ita ma'aikaciyar jinya ce. Suna ɗaukar ma'aikatan jinya aiki a Amurka a lokacin.
I was 14 and my sister was 12.
Ina da shekara 14, ƙanwata kuma shekara 12. Ba mu da wani ɗan uwa ko dangi a Amurka.
We had no family.
Don haka sai muka koma jihar Arkansas.
Arkansas.
A Arkansas na yi makarantar sakandare da kwaleji.
My high school and college in Arkansas. Growing up with my sister,
A lokacin da muka taso ni da ƙanwata, mahaifiyata ba mai wasa ba ce kuma ta mai da hankali sosai akan ilimi.
and very focused both were to work
Don haka dukanmu mun tashi da sanin dagewa da yin ƙwazo kan abin da muka sa gaba. Mahaifiyarmu ta zama abin koyi a gare mu sosai, inda ta koya mana cewa in dai ka ba da himma a aikinka to za ka cimma duk wani buri. Shi ya sa dukanmu biyun muka dage sosai.
My sister knew that she wanted to be a doctor at a very young age, and so that was kind of her trajectory.
Ƙanwata ta san cewa tana son zama likita tun tana ƙarama, ita alƙiblarta kenan.
I started off in Air Force Junior ROTC in high school, which is what put the military bug in my ear.
Na fara da makarantar sakandaren Air Force Junior ROTC High School, abin da ya sanya min tunanin aikin soja kenan.
And so when I applied not being a citizen, I was looking for a way to pay.
A lokacin da na nemi zuwa kwaleji, ban riga na zama 'yar ƙasar Amurka ba. Na nemi hanyar biyan kuɗin makaranta.
And so I enlisted in the Army, and I actually was back then they called it
Don haka sai na shiga aikin soja. Kuma a lokacin an ɗauke ni a matsayin abin da suke kira ƙwararra a fannin nukiliya da ilimin halittu da sinadarai.
specialist. Once I got back from training, I went to college, and in college, I found out about ROTC, Reserve Officer Training Corps, which is, we are the headquarters of ROTC.
Da na dawo daga horon aikin sai na tafi jami'a. Kuma a jami'ar na sami labarin ROTC, wanda wani shiri ne na horar da sojoji na musamman. Mu muka kasance shalkwatar ROTC a rundunar sojojin Cadet ta Amurka. Kuma a lokacin ne na gano shirin ROTC na kuma yanke shawarar zan zama jami'a.
Decided that I was going to become an officer.
Abin da na yi kenan.
And that's what I did. Your junior years when you prioritize what it is you want to do in the Army, and aviation was one of choice.
Idan kana sabon shiga a makarantar, a lokacin da kake mai da hankali akan abin da kake so ka yi a aikin soja, Fannin tuƙa jirgin sama shine babban zaɓina kuma an zaɓe ni a fannin tuƙa jirgin saman soja.
And I was to do in the Army, and aviation was I was selected first for Army Aviation. And so when I graduated a year later, I went on to flight school.
Don haka a lokacin da na kammala karatun bayan shekara ɗaya, na je makarantar koyon tuƙin jirgin sama.
Selected first for Army Aviation. So when I graduated a year later, I went on to flight school.
She also was very, very athletic and didn't play high school or college sports.
Kuma ita mai son motsa jiki ce, ba ta yi wasannin motsa jiki ba a makarantar sakandare ko kwaleji.
So the military sort of was a great fit for her to sort of develop that athleticism as well as discipline, as well as having the opportunity to become an officer and a pilot.
Sai ya kasance aikin sojan ya dace da ita don ƙarfafa wannan ɓangaren na motsa jiki da kuma samun damar zama jami'ar soja kuma mai tuƙa jirgin sama.
I met General Azubike while gym working out
Na haɗu da Janar yayin da nake wurin motsa jiki a sansanin Fort Jackson.
in Fort Jackson.
Kuma a lokacin da na shiga cikin ɗakin motsa jiki, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kyawun ƙirar jiki da na gani a wurin.
When I walked into the gym, she was one of the most physically fit people that I saw in the gym.
Na wuce wurinta na yi mata magana, na ce wace ce ke?
I walked over and I spoke to her and I said, "Hey, who are you?"
Daga nan muka gabatar da kanmu, sai na gano ita ma 'yan Najeriya ce.
And we introduced ourselves, and I found out she was from Nigeria as well.
Nan da nan muka zama abokai, kuma mun kasance abokai sama da shekaru 22.
So we became friends instantly, and we've been friends for over 22 years.
Graduate.
Yeah, awesome.
But it's been a good summer.
Yes.
Joining Army,
Na shiga aikin soja ne ta hanyar shirin JROTC a makarantar sakandare.
my JROTC program in high school.
General Azubike is absolutely just a phenomenal and a role model for all of our cadets for our Army.
Janar Azubike shugaba ce ta gari kuma abin koyi ga dukkan 'yan makarantarmu ta horon aikin soja da rundunar sojan.
Every summer we run cadet summer training.
Kowane lokacin bazara mukan gudanar da horarwa ga sojoji sabbin ɗauka.
We train 10,000 cadets in 100 days.
Muna horar da sabbin ɗauka har 10,000 cikin kwanaki 100, saboda haka 8,000 daga cikinsu sun shigo ne ta nan tun daga farkon watan Yuni har zuwa tsakiyar Agusta.
8,000 of them will come through here from the beginning of June all the way through the mid-August, where we train them in the basic soldier skills on how to be a soldier, and then we give them lots of opportunities in leadership positions to hone their responsibility as leaders, whether that's in our Army or outside of our Army.
Muna ba su horo a matakin farko kan yadda ake zama soja, daga nan kuma mu ba su dama iri daban-daban ta riƙe muƙaman shugabanci domin su zama a shirye na kasancewa shugabanni, ko dai a cikin gidan soji ko kuma a wajen sojojinmu.
And that's what she does for the summer.
Kuma wannan ne take yi a cikin bazara, kuma duk tana yin wannan ne ga rundunar soji.
She runs all of that for the Army in what is the largest training exercise that the Army runs each and every year.
Kuma wane irin horarwa ne mafi girma da rundunar soji ke gudanarwa a kowace shekara?
And so it takes a phenomenal leader to be able to do that, and Amanda is exactly that.
Don haka jajirtaccen soja ne kaɗai zai iya yin wannan, wato irin Amanda kenan.
Being that this is a male-dominated field, I certainly felt pressure to do well, which made me work harder.
Kasancewar maza ne suka yi ƙaƙa-gida a wannan ɓangare, za ka yi tunanin cewa akwai ƙalubale. Haƙiƙa ina fuskantar matsin lamba.
I recognize that many times when I enter the room, I'm the only female or I'm the only person of color in the room, and certainly I put pressure on myself.
Na yi kyakkyawan aiki, wanda ya sa nake yin aiki tuƙuru. Na gane cewa a duk lokacin da na shiga ɗakin, ni kaɗai ce, ni kaɗai ce mace ko kuma ni kaɗai ce baƙar fata a cikin ɗakin. Don haka nake matsawa kaina lamba.
What it took for Amanda Azubike to get to the
Me ya baiwa Janar Amanda damar samun nasara a aikinta?
now, really just it is hard work, it's leadership, but it's really
Sahihiyar hanya da ta bi ita ce kawai aiki tuƙuru, shugabanci kenan. Amma haƙiƙanin gaskiya shine tana da kima da kyakkyawar mu'amala da kuma ƙwarewa da ta yi wajen iya hulɗa da mu'amala da sojoji.
engaging personality that she has, her ability to communicate and engage with soldiers.
I think what's made me successful is the hard work.
Kuma ina ganin abin da ya bani damar samun nasara shine aiki tuƙuru.
I was not necessarily the smartest person. I was an AB student, but I really worked hard.
Ba wai na fi kowa dabara ba ne, ni ɗalibar AB ce, amma ina aiki tuƙuru.
I always tell cadets, because they always ask, what do I need to do to be successful?
A koda yaushe ina faɗawa sabbin shiga sojoji, domin a koda yaushe suna tambayar me ake buƙata domin a samu nasara.
And I always say, learn your craft, master your craft.
Ni kuma a koda yaushe ina cewa ka koyi abin da ke gabanka, ka ƙware a kan abin da ka sa a gaba, wannan zai ƙara ma azama da ƙwarin gwiwa.
Because once you master your craft, it gives you confidence to level, but that gives you You need that confidence in order to
Kana buƙatar wannan ƙwarin gwiwar domin jagorantar wasu.
And once your soldiers see your competence and confidence, they'll begin to trust you.
Kuma da zarar sojoji suka gane cewa kana da hazaƙa da ƙwarin gwiwa, to za su soma amincewa da kai, kuma kana buƙatar wannan amincewar.
And you want that trust. I see what representation does for those coming up.
Na lura da abin da wakilci ke haifarwa ga masu tasowa.
I have people coming up to me all the time, especially female and especially minorities, because for so long they haven't seen someone that either looks like them or is different, right?
Ina da mutane da ke zuwa wurina a kowane lokaci, musamman mata, kuma musamman marasa rinjaye, domin sun ɗauki tsawon lokaci ba su ga wani da ya yi kama da su ba ko yake da bambanci, ka gane?
And so I recognize that.
Kuma na lura da haka.
And so I feel extremely blessed and privileged to be in this position because I get to see young people and talk to young people who aspire to be in the military and do great things every day.
Don haka nake jin na samu babbar baiwa ta kasancewa kan wannan matsayi domin ina haɗuwa da matasa, ina kuma tattaunawa da matasan da ke fatan shiga aikin soja domin kyakkyawan ayyuka a kowace rana.
Seeing the general just excel
Ana ganin janar ɗin ta samu nasarori ta hanyoyi da dama, don haka kuma Babu ƙalubale da yawa kamar yadda mutane kamar mu suka fuskanta a baya.
show that For people like us, I feel like a lot of the time people don't understand how
Ina jin a lokuta da dama mutane ba sa fahimtar muhimmancin da wakilci ke da shi. Amma samunta a wannan matsayin inda ƙananan yara 'yan Afirka ko kuma wata yarinya ke fatan ganin ta kai, ya sa ni kam na fahimta.
General Azubike is
Hakika Janar Azubike jajirtacciyar shugaba ce kuma abar koyi ga dukkan sabbin shiga soji da ma rundunar sojinmu.
for our Army.
I am extremely
Ina matuƙar alfahari da ita saboda dalilai da dama. Ina ganin wannan babban nasara ce, kuma a koda yaushe ina sha'awar ganin mata ko mata baƙaƙen fata sun kai ga babban matsayi. A kullum ina jin daɗin 'yar uwata janar ce ta soja. Ta kafa wani tarihi, wani babban abin koyi da a kullum za a yi alfahari da shi. Wannan abin mamaki ne kuma da cancanta.
Deserving.
I started in the Army
Na soma aikin soja ne kawai saboda ina buƙatar kuɗin zuwa makaranta, amma kuma na ci gaba da aikin soja saboda damar da na samu da kuma mutanen da na haɗu da su. Su suka biya dukan kuɗin karatun manyan digiri na guda biyu. Na yi tafiye-tafiye a faɗin duniya. Na sadu da mutane daban-daban, kuma haƙiƙa za ka yi alfahari da aikin soja. Wani abu ne da ya sha gaban kanka, wata babbar dama ce, kuma ina jin cewa ƙasar nan ta yi man komai ni da iyalina. Wannan hanya ce ta sakawa wannan karamcin.